Baƙo ne zai zo gidan nan. Idan baƙon ya zo, ki girmama shi, ki saki fuskar.
Ke dai baƙo zai zo, ki karɓe shi da hannu bibbiyu.
Dama mun nan gidan ai mun saba an san baƙin mu hannu bibbiyu.
Patiently waiting for our senses to grow.
Gaskiya ina farin ciki.
Na ga kwanaki kina da zumtar kwanakin farin ciki, yanzu kuma da alama kina cikin yanayi na cikin baƙin ciki.
Ka tattara wannan ƙananan ƙananan buƙatun naka ka watsar, saboda ina da abubuwan da nake yi.
Kin san Hausawa suna cewa yaba kyauta tukwici.
It is another hit drama from Tazamu Biton, Bakon Gari.
Tun daga ranar da na fara yin ido biyu da kai, zuciyata ta fara tunanin buɗe maka wani fegi na daban naka.
Kyakkyawan halinki su ne suka buɗe ma fadan zuciya na, suka dasa min ƙaunarki. A gaskiya na matuƙar kamuwa da sanki.
In ban da so. Wani ke sa ido idan so so ana ganin sa tana bi shi da ice.
Kan kamar rashin adalci. Ka san idan kai ba haka ba kamar adalci ba. Ka san na fi buƙatun ka yanzu akan kowa. Ka fi mun kowa.
So ya taɓa ni, zai illata ni, yana neman kashe ni. Dan ya nufo ni, zuciyata ke tausasa mun kar da ki sani na zauce. Ki manta komai, ki share komai, hakan shine ya dace.
Kin faɗa tarkon soyayya da oganki na wajen aiki. Komai na sani, komai na gani, komai na ji.
Uba kana zargi na kenan?
Babu. Hey, mutane shiru.
Kazancin banza.
When God Almighty tests you with a strong comes around and you need a shoulder to lean on.
Bakon Gari.
Ban damu kowa ya sani ba, don bana tsoron kowa.
Cin amana kenan, Maryam?
Ai macen arziki ba a san ta da haka ba.
Tsarin ne canja. Kai a yaba ma ai ya isa ce ka ji daɗi ko kuwa?
Story Omar Wonderful, Screenplay Kabir Yusuf Fage, Bakon Gari, Producer Sani Idris Mai Waya, Assistant Directed Baban Nan One Boy, Bakon Gari.
Ni wallahi ba zan yi lallan ba. Ai na gaya muku, na ce muku ni ba na son Abdul Samad. Nazir nake so mama. Mama, Nazir nake so, ki tausaya min mana mama. Mama ni ce fa.
Kin san yau ita ce dina fa.
Duk abin da kuke faɗa na ji. Kuma aure kamar an yi an gama ne.
Baka isa ba.
Bakon Gari, and directed by Ibrahim Bala.
Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota, Alhaji Mato mai takama da 'yar buta, ka taɓa ta a.
Kura gajen ɗauri, ga kasuwa na ci za a ta yi a yau tsari, komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Alhaji Mato, wayaya ne.
Wane ne ke da hakkin yarinyar? Ce man ni.
Kai ne.
To na baka.
Alhamdulillah.
Matsawar dai ni ba za ka yi dungu ba.
Duk kuɗin da ake ta rigingima nan da bawan Allah nan ko hula bai taɓa sakewa ba.
Ba dole mutum da dai haka zo ka ce kana so, wa ya isa ya ja da saraki? Ai ku manya ne, ja ɓace, saka baki a bar maka dole. Me ya faru ko gyaɗa ce?
Kai!
To, ita ma in an ce ita ce ba abin mamaki ba ne. Alkudu, ina son in tambaye ka wani abu. Wai kuwa ka san gwaran da kake so ka haɗa manyan giwayen nan kuwa? Da mai gari da marƙabu?
Wai gwarar da zan haɗa manyan giwaye za su haɗa kansu dai.
A haba.
To, in dai mutum ba zai gani ya kawo da idon shi ba?
Yanzu kana nufin su za su haɗa kansu. To amma yau kai, in tambaye ka mana. Wai a cikin su a kake so ka ba yarinyar nan ne? Kafa ka haɗa yaki.
Hantsi. Hantsi.
Na'am.
Wallahi kila ma ba mijinta cikin su. A ni wanda ya bani ba shi zan ba ba. Har yanzu dai suna nan kowa na ta ƙoƙarin kawowa. Ka san Allah hantsi? Yadda kake abokin nan nawa.
Eh.
Da wata sana'ar kirki gare ka. Ba wannan yawon gutsuri tsoma ba. Wallahi hantsi da kai zan ba yarinyar nan dan ta fi dacewa da kai. Da 400 nan ka ba?
Ni ma in shiga lissafi kenan. To ai ni ba ta wannan yarinyar nake ba.
Wallahi ba ka shigar lissafi.
Ni ba ta wannan yarinyar nake ba. Ni yanzu babban buri na, babban fatata. Ina Gambo matar Marƙabu
Wannan da suka rabu?
wacce ya saki ba?
Eh.
Allah Allah nake ta cika idda in afka.
Kuma an yi nasara.
Ha?
Kuma ita kantan tana son ka.
Kamar ya?
Ina ashi jiya da muka fito sallar la'asar ba mun ta fito muna ƙofar masallaci ba?
Ƙwarai kuwa.
Ba ga wani kallo da take maka ba?
Ta ga dogo.
Ta ga hanci.
Ta ga dogo.
Ta ga hanci. Kuma wallahi da za ka matsa.
Kai kanka.
Amma kuma in ka aure ta da kai man lalata.
Ah.
Saboda duk a matan nashi ba wanda ya fi so.
Ai ni ma tana mu wannan kallon sai na tuna a gidanka.
Eh.
Ka san ita ba abin da take so irin ka. Wani jujjuya da kake.
Kai ni ma fa cusa min ita akai.
A haka?
A kai lokacin ai da na aure ta jakuna na huɗu.
Subhanallah.
Ni ma Allah ya cusa min ita akai. Kawai dai ka san auren iyaye ne.
Gaskiya duniya ba tsoro ce. Wai mutumin da yake ɓoye-ɓoye yau so da yana da abin da zai bayar shine yake takawa ɗaiɗai yana jin ƙarfinsa.
No, ai duk in dai ka ce kana da kai juriyarka ba za ka ne ka kau da ido ba. Yanzu ba gashi ba ni ne shugaban su.
Shi ne ai ni ma abin da ke mamaki.
Yanzu fa ina gida a zamanin in kira mai gari ya zo ya riƙa ranka da ranka da.
A kai da Allah da Allah kai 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 duk abin da za ka yi ka saurara.
Haka wannan duk faɗi da cakar tamar kabu.
Mai gari ba abin wasa ba ne irin wannan.
A yo to kuma ai siriki dai shi kuma siriki ai shugaba ne.
To ko ni kan wannan kiran in zo bana tana mai gari?
Ka Allah baka haƙuri.
Ha?
Ka ce kana son yar ta haka gani.
Au.
An tsaya, an daidaita a haka. To haka muke so. Allah saka da alheri. Tunda gona ce za a ɗauka kai za a baka gona. Yawwa. Za a ba shi gona madadin duk wani abubuwa naka.
To, na'am, abubuwa na?
Amma tambaya ma kake yi? Tambaya kake yi?
Shi an shiga matsalarka an warware maka shine abin da ake nufi.
To,
Wa zai ba da abubuwanka? Me kake da shi?
Ni ne nan. Duk wani kewaye-kewaye da wani zancen banza muna sane ni ne.
To, sai kai godiya.
godiya nake.
To ranka ina da magana.
To,
Akwai wani hanzari ba gudu ba. Ni mutum ne mai saurin hawa, ina da fushi, amma fa aka bani haƙuri fa ina hakura. Saboda haka Alkudo gashi ya bani haƙuri domin ya bata min rai.
Gaskiya ne.
Ah, wannan mai sauƙi ne.
Wannan mai sauƙi ne.
Kai Alkudu da izinin fada ka ba shi haƙuri.
ba shi haƙuri da kanka. Ka ba shi haƙuri. Haka a kuna nan.
A ya ba sai ka taso ba.
Ka zo sai tattaki mutane nan ko tun tsuri a kaina.
Ka ba shi haƙuri aka ce ba ce aka kai mai rawan banjo.
Fada kake.
Alhaji dan Allah dan Annaba ka yi haƙuri. Kuskure ne an yi ba za a kai in ma halina ne ni.
Idan halin ka ne ka sake, wannan abu ne mai sauƙi ne ai.
Ba ma za a zance an fara sa 'yan sanda?
Ka gani?
To, na yi shiru, na yi shiru.
To ranka yaɗe. Mu za mu fita.
To za a ci.
Za mu wuce.
To.
Amma ga Yakubu. Ko da ni ban dawo ba, Yakubu zai zo. Idan Yakubu ya zo, ko me dai a nuna masa shikenan, ni ba wata matsala.
Ai ni nan da kake gani. Hantsi leƙa gidan kowa kenan. Idan ka turo shi duk inda za kuma kafin ma a zo dan ai shi yallaɓai zai sa in hau mashin in kewaya inda za a baka. Yanzu dai daga ɓangaren naka dan wani abu zaka.
Ya zan yi mai kamar ya baka wani abu, ba da wani abu kuma? A to ni fa akan wannan lamarin fa sai fa a fasa ku kyallin da alkudu.
A Alhaji, ai baka fahimce shi bane. Ai abin da yake nufi, duk abin da ya zo fada, fada za ta daidaita al'amarin, ba zai gagare ta ba.
A to shikenan, to in ranka yadda na fahimta. Eh, duk abin da ya kamata a yi ba wata matsala wannan. Tun daga Yakubu nan dai komai zai abu nan ai.
Shi zai to min da saƙon.
Ba karka damu.
Don ko sunan ne za ga shi ya rinka in ka faɗi sunan Hantsi.
To.
Ta ƙare.
To shi
Ba sai na je ko da ba, shi zai je har can wurin kwamishina.
To a tashi lafiya. A tashi lafiya. Mu je kai.
To, ni zan je.
Ba karɓa gaban su kanka yi ba.
Wanda ya karɓa karɓa sai a ce je wajen kwamishina.
Ko ba sallama?
Taso, eh, an taso.
Yaya markabu?
Eh, sai ina yi muna.
Markabu.
Ina.
Allah ya taimaki Alhaji Markabu. Eh.
In har za ka bani haɗin kai da yarinyar nan.
Haka.
Ka aura min ita, to za ta gama jin daɗi a duniya.
Na'am.
Kuma ina tabbatar maka in dai na aure ta, to kullum sai ta ci kaza.
To ai ni wannan al'amari naka ne, ni duk ban gane ba.
Ayo Alkudo.
Duk lokacin da za mu yi magana da kai sai in ji kana ta faɗin alƙawuran da za ka yi mata, ni ban ji ana sanya ni cikin wannan hidima ba.
Kai ma da naka. Wannan lankwashe lankwashe da kake wannan kafar, ina da wani likita. In dai Allah ya sa na aure yarinyar nan, zan kai ka gurinsa da ita ta kai.
Eh.
Sabe maka kafar nan tas ta dawo.
Haɓa, sai dai tattake mun kafa, amma wannan kafa ta ai dai a lahira.
Oh.
Gaya maka.
Allah na tuba. Alkudu.
Na'am.
Ya daga haka?
To. Alhaji, ka je zan kuka hanci, kada wannan abin ya fara maka da hankali. Wallahi yarinyar nan ta kace. Ka je ka je ka kawai, je ka kawai, je ka kawai, je ka kawai.
A'a, san da zuwa.
Yawwa. In kin gama ce miƙo min bakin bukka.
Ka ce kaga kuɗin nan. Gashi mun bincike ɗakin nan gaba ɗaya, ko kwandala ba mu gani a cikin ɗakin nan.
Abokina, ina fitowa daga tsohon nan a cikin ɗakin nan yana ƙirga kuɗin nan.
To, ya shigo kaga yana ƙirga, to ai zai iya fita da kayansa kuma ai ko?
Kai Alkudu. Wannan taho da kuka da Markabu a yaya yake?
Ai ni kai ya kamata in zo ka warware min kai.
Ha? Ban gane ni ya kamata ba.
To, mun taho ne yake gaya min da kai da shi kuka haɗa kuɗi aka biya gonan. To wannan abu sai ya ɗaure maka, yana cikin ban labarin ne ka katse mashi hanzari.
Kai bari ga maka wani magana. Kan ga mun zancen wofi. Da ni da shi muka haɗa kuɗi za a auri mace ɗaya? A ina aka taɓa yin haka?
Ni ma kaina ban sani ba ko a tarihin wannan duniyar lokacin ku ayi Allah ce miki ka tunda shi yanzu bayanin da yake muku.
Alkudu, bari ga maka wani magana. Wallahi kai hankali ko ba wani abu. Wallahi tsaya za ka cak mai magana.
Ai ka san tsayuwa ce wuri ɗaya ba za ta yi.
Yau za ta yi domin ko nawa zan ba sarkin ɗori ya gyara kafar nan. In dai har zaka sai ka tsaya tsaye. Alkudu, ka kusa abin da kake faɗi? Duk wannan abubuwan da yake ta yi, kai ka ce da ni da bakinka da kai da ni muka shirya alƙawarin nan. Da zan ka kuma ka ɗauko mana wannan lalataccen da gashin baki kamar garera.
Duk maganar nan fa mai sauƙi ne.
To
Wannan abu duk za a warware su.
Warwarewa yariya ta waye ƙara ka gaya mu.
In dai za ka tsaya akan ƙafafunka, to ina tabbatar maka da ba wanda ya isa yarinya.
Da Allah za ka taro Allah. In na tsaya ƙafa ni ma shagiɗaɗɗe ne kawan kai. Duk abin nan da nake yi in baka wannan in baka mun taɓa haɗuwa ido da ido na baka haka nan. Kai bari ga maka buɗe idonka da masu ƙafa kake magana kuma mai sarauta.
Gaskiya ne.
Sarauta ba ƙarya ba ce.
Ba haka yake.
To wallahi ka fita ido na. Rufe. Na ji a zo ɗin a zo mu zuba ko da waye ko mota guda ka ɗebo na iri irin su garera garera yake ya zo da shi mara ƙabu. Wallahi tallahi ƙarya suke.
Ba za su iya ba, ɗan kai ɗaya kai ne mai gari da ni da marƙabu da duk wanda ya kwana garin nan a ƙasan ka muke.
Ai baka san To baka san haka ba.
Wa ya isa ka nema ya nema. Kawai karambani ne irin na ka je ka kwantar da hankalinka Allah ce maka.
To baka san To amma yanzu maganin wannan ka bashi. Maganin gona dai tana nan haka haka haka.
A'a,
Ya kai ka ga mun wannan ka ga mun wannan magana. Ni zan koma.
Ta.
Ka dawo mu zauna ni da kai. Gemu da gemu mu shirya abin da mu shirya.
An gama. Tafiya kenan?
Zama zan me za ka kawo min kuwa?
Saboda zan shiga gida.
To riƙe ka dai?
A wani ɗauka ko zan samu wani abu.
Ƙaniya za ka samu.
Wa ai billahi lazi mutum ko tashi ike yi ni na fi ƙarfinsa wallahi. Tankwara ne sai an shirya. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Allah.
Malam. Malam.
Kululu.
Wayo Allah. Lafiya? Daga can na ji sai hayaniya kake ta ɗirkawa.
Wa'yansu mutane ne wanda suke su ba san cewa a tafan hannuna suke ba. Wai suke shirya mun kutun gwila. To yanzu kamar ni saboda Allah a ce wai mutum wai a ce wani wai shi wai so yake ga bayana.
Ina.
A ai ganin bayana sai dai na juya.
Ina.
Yawa in na wuce ka ga bayana dai in na wuce.
Allah da matsayin annabi.
Sallallahu alaihi
Allah ya ɗauke ka zindima ka akan duk mai neman ya ga bayan ka sai dai ka ga bayan shi.
Amin.
Eh Allah ya kare.
To kulu da Allah na tuba ni yanzu mutumin da ni fara yi wanda na fara akan tun kantin kwari shago ɗaya ne tak.
To.
Kantin kwari tana shago ɗaya tak. Wani mutum ne ya zo daga Sudan ana ce masa Shehu na Kaburbur. Shi ne ya fara kafa kantin kwari.
To.
To tun zamanin ne na fara neman kuɗi. To kuma ce kuma wani Oh, hop.
Ai su zamani za su nuna. San kuma ka gama da hajiya lafiya ba.
Kai kai kai.
Allah ya nufe ka da kyautata a gida mutum yana kyautata a gidansa me zai same shi?
Amin amin kululu. Allah ya miki albarka kululu.
Eh Allah ya daɗa horewa.
Amin amin.
Gida dai a wadata.
A insha Allah.
Eh tun mai neman bayan ka Allah.
Nuna bayan sa.
A'a amin.
Madalla kululu.
Amin malam.
To mutumin da hajiya bata mutu ba sai kullum sai ta min addu'a.
An gama.
Allah yi maka albarka.
An gama.
Allah i baka wanda zai inda kai min Allah i baka wanda zai maka. To kuma shine wani dan nan na uba ya zo ce kuma so yake i ga bayana a'a ganin bayana sai dai na juya. Da babbar riga ta sanan ka hango ni.
Kina ji na ko? Kada in ƙara ganin ɗan titibirin yaron nan ya zo gurinki. Ke duk ma wanda zai zo gurinki sai na tantance shi. Ko baki ji ba? Ke kuma ki sa mata ido.
Na ji.
Na faɗa maki.
Bai kamata ka fara kore mata samari ba.
Ko dai ba zan kori kowa ba ai a bari mai kumba susa yanzu. A ce duk samarin garin nan a rasa wanda zai zo sai ɗan gidan ɗan Ɗahiru.
Ah. Allah sarki mai gida kenan wallahi haka bani dariya.
To me na sama ya ci bare ba yaron da yake ƙaho babu wata mamora.
Ai uban ne dai kahon ko? Ai shi Nuran ai ba shi ne kahon ba. Ina so ka san wani abu cewa Nura fa yana da ilimin zamani fa yadda baka zato. Bare yana ci kana ganin sa haka. Bayan ilimin zamani, Nura kuma cikakken ɗan siyasa ne, ya shiga harkar siyasa. Kuma wannan zamanin harkar siyasa ita take ci. Kuma bayan nan akwai kishin kishin da nake ji. Kai ne baka san sirrin abun ba.
Na me?
Uban gidansa wanda yake mara baya ɗan takarar gwamna wanda ya ci. To ya mai alkawari zai ba wa Nuran shugaban ƙaramar hukumar nan.
Shi wannan yaron?
A'a.
Yanzu ya karatun bokon da har za a bashi ciyaman?
A hau. Siriki za ka yi.
To astaghfirullah, ke yarinya ne maki tsawa, ya haƙuri.
A'a to.
Kin ji ko?
Siriki za ka yi shugaban ƙaramar hukuma.
Idan ya zo ki lankwashe murya.
Insha Allah.
Ai yaro ma sai da yarinya. Kin ji ko?
Ga inda zancen yake.
Daga yanzu na daina kora kowa.
Yawwa.
Ai kuma waye ma da irin
Kuma allura cikin ruwa mai rabo ka ɗauka.
Ke dai abin da nake so in an fita ki yi kamar taliya.
Ba mama, ba mama, kin riga kin san meye matsalan nan, kuma ya za a kice ta ci gaba da kula shi tsakanin da Allah ba.
Kai kai kai, sa idan ki cikin nawa. Duk wata magana ki batta a nan. Ka in ƙara jin kin buɗe baki kin yi magana ta kowace ma.
Me ke faruwa?
Ko Nura ma saurayinta ne mama?
Saurayinta ne Nuran zamu bari ya nemi ya yi soyayya da ke ne? Kar ki zaina mun wayo mana. Ke dai ane miki nasiha da faɗakarwa cewa kada ki dinga wulaƙanta samari kawai kawai. Duk wanda izo salamu alaikum marhabun marhabun. Da kisisina da kwaran gwaɗe da fari.
Haka
Duk abin da 'yan matan zamani suke da girgiza.
Haka.
Shine kake jan hankalin ɗa namiji.
Ni ma da haka aka
Ka tsaya kamar tankiya ki tafi rururu kaka. Ko ni ɗin nan da nake gaya miki lokacin da kan auri baban ku wallahi tallahi.
Ni ma da
ba irin kwarkwasar da bai gani ba.
Da haka ta jawo ni.
Kai mun fi ku sanin fa jiya da yau da shekaran jiya. Wai yaushe kuka zo duniyan ne ma? A
Ko mu tsuguna su gaya mana abin da za su gaya mana.
To sanni inna sanni gwaggo.
A'a baba.
A to in ba haka ba mu faɗa ku faɗa mu faɗa ku faɗa.
Saboda Allah zai sa matattan nan in fyaɗe ki.
Ya haƙuri.
Kana shi da kyau? Tsahiro. Abin da zaka ga na taho ni kaɗai. Ka gani da iko daga can tada mutum ya zo ta mun da kai. Ko a ɗaure ko a kwando ko a buhu a kai mun kai fada. Amma na zo ne saboda mu daidaita magana ni da kai. Ka fahimce ni fahimce ka. Ba zai yiwu ba ko kai baka isa ka ja da ni ba balle ɗanka. Shegantakar da ake yi iri-iri ya ishe da haka.
To ranka ya daɗe, ni kana ta magana tun da ka zo ka yi magana, ka yi magana, ka yi magana. Ban ce komai ba saboda ban fahimci me aka yi ba. Ni da na san ban maka laifi ba. Shi kuma wannan yaron na yadda ɗan na ne tunda a hannuna ike. Wani laifi ya yi? To ban sani ba. Ka ki faɗa. Ka gani? Sai faɗa kake ta yi ranka ya daɗe.
Abin da ka cancanta kenan maka. Kuma wannan na maka ne da sauƙi saboda darajar mai gidanku ya zauna da mai gidanmu. Na maka mai sauƙi ne. Saboda da can akwai rigima ta gona da aka batta aka ce an batta. Amma ban ga yadda za a yi inda bishiyar da nake so in hau sama a ce ɗanka wai yaron wai da ka riƙo shi ba ɗan cikinka ba ya zo ya fara zuwa ƙoƙoluwa har zai ciro ɗan itacen da sama na ƙarshe ba. Ƙarya ne wannan.
Wallahi ni dai wannan abun nan
Kai bari don Allah ina zuwa.
ban san kan magana.
Yanzu ashe duk abin nan da yake zuwa wurin wannan yariyar kai baka sani ba ma ashe to wallahi ka kira shi idan kunne dai habe ji ba to ai jiki ma ai kunne ya fi kunne ji tunda kunne ba zai ji ba to jiki ko zai ji. Billahi lazi idan aka
Ni dai abin da
Mai gida ya daga yanzu zaka shigo kuma in ji hayaniya a waje haka lafiya?
Babu komai, yanzu zan shigo, babu komai.
gida. To yaro ya gaji uwansa ne? To ƙarya ake a nan ƙasan. Sai dai ba ni ne mai sarautan ba. Au to shi ne kika ce ba zan san ko waye ba da shauransu amma za ki fitar da shi. Gemu me?
Ah, da Allah ina zuwa mai gari.
Wannan gemu ne?
Wasa ya wasa banda tsikarin uwar miji da taɓarya.
Ni ba da kai nake ba, da ita nake mara kunya.
Da wa? Eh? Iyalin tawa? A.
Tsaya nan. Yawwa, kan girma ya faɗi.
A girma ba zai faɗi ba.
Yawwa, tunda nake ban taɓa zuwa na leƙa gidanka na yi magana da iyalinka ba.
Kai ka isa?
Yawwa, to kaga ku kai ma kenan baka isa ba.
Kuɗin da kai manta da wani abubuwa.
Kar mu haka da kai da Allah
Za ka san ni waye. Za ka san ni waye. Za ga abin da za a yi.
Allahu akbar. Assalamu alaikum. Masha Allahu. Allah, Allah ka bani iko akan wa'annan. Allah ka ɗora ni akan su. Yanda suka kafa mun tarko, Allah ka bani ikon kama su ɗaya bayan ɗaya. Allah ka bani iko akan su. Allah na roƙe ka. Allah wanda ya cuce ni, Allah ya saka mu. Wanda na cuta, Allah ka yafe mu. Fatiha. Masha Allah. Yawwa. Adalla. To amma ai ya kuɗan dace in ɗan wuri na yamma kafin kabbaci ya ɗauke ni alwalar ta karye. Kai ko da ke ni bacin ma na farka na yi sai da na magarba. Allah ya bani iko akan mutanen nan. A.
Ni alkudo na hasu kan kadaga sai masu na gaya miki. Wai me yasa mutanen yanzu ba su da fahimtar rayuwa ne?
In ka ga wani abu da zai kawo wani abin nan ka zo ka sanar da ni in san yadda zan bullo lamarin.
Dan samu wani dan wani abu.
Mato fa in ya zuba in ya saka nama a zuma sai ya shekara 2.
Boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi.
Ƙiri-ƙiri saƙo da busar sarewa da kalamai ta mamaye zuciyarki. Kin faɗa cikin soyayyar baƙon da baki taɓa ganin shi ba ma. Baki taɓa jin ganin fuskan shi ba ballantana ma ki gan shi.
Ni kaina ina mamaki, sai dai zuciyata ta nisa ban san ta yadda za a yi na shawo kanta ba.
Mutum a ɓoye ka ce wai kana son shi. To wace irin soyayya ce wannan? Aljani ne shi ko mutum?
Ai ya kamata a ce ko da aljani ne, ki san wani irin aljani ne.
Ba mu taɓa haɗuwa da shi ba, ban san shi ba, ban san ya yake ba.
Soyayya gidan zuma, idan ka sha ka ba masoyi. Soyayya gaman jini, amma kowa da kewan da ya karɓe shi, wai makocin mai akuya ya sai kura. Ta yi zaɓin shiga kogin soyayya da shakuwa da ɓoyayyen masoyi. Ta shiga ɗimuwar rashin tabbas. Ashe inda ba ƙasa ake gardamar kokawa. Ɓoyayyen masoyi. Ɓoyayyen masoyi.
Ai ko dai wannan ɗin dai da nake faɗa miki shi ne.
Alhamdulillah da Allah ya sa ba kai ba ne ba. A ce ki haɗu da ɓoyayyen masoyin da kike so sai ki gan shi mummuna ne, to ya zaki?
Gaskiya a yanda zuciyata take faɗa min zan amince da shi ko kuturu ne na gan shi.
Wai ko ki ganni ba gani ba, juyo ki ganni ba gani ba.
Ɓoyayyen masoyi. Abin da ya kewaya bayan gida wata rana gidan zai shigo. Nisan ɗan tsuntsu shi ke binsa da jifa.
Kuma Allah kaɗai ke gane tsuntsu mai takaba. Ɓoyayyen masoyi. Ƙasaitaccen kamfanin Wonderful Movietone Nigeria Limited ke gabatar da shirin Sani Idris Mai Waya, haziƙin matashin producer. Ɓoyayyen masoyi.
Na kasa komai, na kasa aiki, na kasa bacci, kullum ina ta shauki. Ran da za na ganka, na daina raki. Zo taho gare ni, ka sa na barin tunani. Ka san mata da rauni, da wuri ka agaje ni. Na san ganinka shi ne cikar muradi.
Ashe dai ina da kishi sosai. Ni za a ciwo amana? Tina, ina tare da ke. Kowaye ya aure ki, ba ruwa da shi. Ina son ki, kuma ba zan taɓa rabuwa da ke wallahi.
Kai ba masoyi na gaskiya ba ne, kai masoyi ne da ke son sa masoya a cikin mummunan hali.
Ɓoyayyen masoyi. Labari daga taskar sha'irin marubuta Umar Wonderful bisa tsarawar Kabiru Yusuf Fage. Mataimakin mai bada umarni Baban nan One Boy.
Na shiga uku.
Bada umarni mai zamani Ibrahim Bala.
Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota, Alhaji Mato mai takama da 'yar buta, ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama, ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Kata-katana ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a ta yi a yo tsari. Komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan mato, a gidan mato, ashe an iya dalmiya, a gidan mato, a nan ana duniya, a gidan mato ba a zaman lahiya, a gidan mato je ka kayo tambaya, a gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba, Alhaji Mato mai takama da 'yar mota, Alhaji Mato mai takama da 'yar buta, ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama, ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Kata-katana ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a ta yi a yo tsari. Komai ya ƙare dan ba a